Madaukakin sarki bisa sake haɗa mu dai a wannan yammaci na ranar Alhamis, a yau 28 ga watan Almuharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 a 24 ga watan ainihin wato bakwai shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Khair da ke wannan unguwa tashar Raja'in Festiri. Muna cikin tafsirin ayoyin Suratul Ma'ida, wanda a yau za mu tashi akan aya ta 90 daidai da izinin Allah. Na'am malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru wal maisir. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru wal maisir, lalle haƙiƙa giya, wal maisir da caca, wal ansabu da gumaka, wal azlamu da kibau na neman sa'a da kuke yi, rijisun min amali shaitan, dukkaninsu ƙazanta ce daga cikin aikin shaitan. Fajitanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance shi dan ku rabauta. Innama yuridu shaitan, kadai abin da shaitan yake nufi, ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha, ya sanya muku gaba, wal baghdha da ƙiyayya, fil khamri wal maisir, ta hanyar giya da caca, wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis sala, kuma ya katange ku, ya hana ku ambatan Allah, ya hana ku sallah. Fa hal antum muntahun, shin ba za ku hannu ku daina ba? Abin nufi ana so a ce ku daina wannan abubuwan da aka faɗa. Wa Allah wa ati'ur rasul, ka karanta malam? Kuma ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzan Allah da'a, wahdharu, kuma ku yi hattara. Fa in tawallaitum, idan kuka juya baya ba ku yi wa Allah da manzansa da'a ba, fa'lamu, to ku sani, annama ala rasulina albalagul mubin, lalle kadai akan abin da yake akan manzanmu albalagu shine ya isar da sako, almubin dalla dalla, yayi bayani yadda aka yi masa bayani. Waɗannan ayoyi daga kan ta 91, ta 92 da ta 91 da ta 92 sun biyo bayan wancan karatu da muka yi a wancan sati da yake bayani akan la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum.
Wannan ita ce aya wahfazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Mun yi bayanin wannan aya kusan akanta muka tike a wancan darasi din, kusan ba mu ƙara akan wata ba. Aya ta 89, bayani akan rantsa-rantsa da ake, wace rantsuwa ce ya kamata a yi mata kafara, wacce ce kuma Allah baya kama mu idan muka yi wannan rantsa-rantsa a matsayinsu na yasashu. To a nan sai Allah ya bibiyi wannan ayar da bayani akan giya, da bayani akan caca, da bayani akan gumaka, da bayani akan kibau na neman sa'a da suke a jahiliya. Allah ya fara da cewa ya ku waɗanda suka yi imani. Kenan dukkanin wanda bai amsa wannan kiran ba, baya daga cikin rigar waɗanda suka yi imani. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah ya ce lalle giya da caca da kibau a al'ansabu da gumaka da kibau al'azlamu kenan na neman sa'a da kuke yi, dukkanin wannan datti ne daga cikin aikin shaidan. Ku hannu, ku nisanci wannan al'amari domin ku rabauta, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To wannan aya ba haka kawai ta zo ba, aya ce kusan ka ce mataki ne na ƙarshe wannan. Akwai wasu matakai da mun sha karantowa a tafsiran da muka yi na baya, a tafsirin da muka yi na innamal khamru wa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, da tafsirin da muka yi a cikin suratu Ali Imran, cikin suratun Nisa, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Kawai wacce ba mu isa gare ta ba ita ce ta cikin suratun Nahli, wa min thamaratin nakhil wal a'nab. Wannan aya da muka ji ta, aya ce ta zo take bayani fayyataccen haramci na har abada dangane da abin da ya shafi sha'ani na giya. Abin da ya faru shine giya ba a haramta ta lokaci guda ba, kamar da yadda ba a haramta riba a lokacin farko ba. Sun saba da ita, abin ya zama musu addicted, abin ya zama musu jiki. Yau da an zo an ce lokaci guda ku daina shan giya, ku daina mu'amala da giya, da yawansu da abin ya musu nauyi, tabbas wasu za su daina, amma wasu kuma hakan za su ji nauyi, watakila su ji ba za su iya ba. To sai aka bi matakai har mataki huɗu. Aya ta farko da ta fara sauka dangane da sha'anin giya shine cikin suratul Nahli, wa min thamaratin nakhil wal a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Ma'ana a nan kamar ka ce an yi shagube ne dangane da giya. Allah ya ce wa min thamaratin nakhil wal a'nab, daga cikin 'ya'yan itatuwa na dabino ko itaciyar dabino, wal a'nab da kuma inibi, tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana, kukan riki wani abu daga ciki wanda yake sanya ku maye, a gefe guda kuma wa rizqan hasana, da wani arziki mai kyau. Arzikin sai aka ce hasanan, aka siffanta shi da kyau, shi kuma wancan gusar da tunani maye ba a siffanta shi da komai ba. Ina fata fahimta. To shagube ne aka yi a nan. A nan wasu suka fahimta da kyau, ana so a ce lalle fa akwai matsala a cikin sha'anin giya. Aya ta biyu dangane da, ko mataki na biyu dangane da giya, shine aya da ta zo cikin suratul Baqara, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, suna tambayarka dangane da hukunci ko sha'ani na giya da caca. Qul, ka gaya musu, fihima ithmun kabirun, ko qul fihima ithmun kathirun wa ithmun kabirun sha'a bisa muthallathan wa ghayruhuma bil ba'i nuqtatu nasfala, inji Imamu Shatibi. Ma'ana wasu sun ce Kabiru, sun ce kathir, suna tambaya ka dangane da sha'anin giya da caca. Qul fihima ithmun kabir, ka ce a cikinsu akwai wato cutarwa mai tarin yawa. An gane da kyau. Wa ithmuhu wa manafi'u linnas, akwai kuma alfano na mutane a ciki, ta yanda in ka siyar da giyan ka yi amfani da kuɗin, wannan kuɗin shine amfanin. Amma wa ithmuhuma, cutar wanda yake ɗauke a cikin giya da caca, akbaru min naf'ihima, ya fi alfanun da ke tattara a su. Ina fatan fahimta. To a nan kaga ba a haramta ga baki ɗaya ba. Sai aya ta uku dangane da sha'anin giya cikin suratun Nisa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban, har izuwa ƙarshe. Nan sai aka haramta wani ɓangare na giya, ma'ana wani lokaci za su sha, wani lokaci ba za su sha ba. Idan sallah mai dogon zango ce, to wannan babu laifi idan sun sha, babu zunubi a kansu.
Amma idan tazarar babu nisa, kamar magariba zuwa isha, kaga babu tazara, idan ka sha zai kusar da tunani. An gane da kyau? To wannan sai a samu ainihin wato matsala. To sai aka haramta musu su sha giya lokacin da akwai tazara mai kusa, babu tazara kai a tsakankanin sallolin. Amma wacce akwai tazara babu laifi. Misali bayan sallar salatul isha, kaga idan mutum ya sha gabanin sallar asuba, ai ko somin fari ne mutum ya girgije da ya tashi ya sallah. Bayan sallar asuba zuwa sallar azhar, kaga shi ma akwai interval sosai. To wannan a farkon musuluncin haka al'amarin yake. Shine Allah madaukakin sarki ya ce la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci ku je ku yi sallah alhali kuna cikin maye. An gane da kyau? Bayan waɗannan ayoyin suna sauka, an samu sahabbai suna burin Allah ya musu bayani na ƙarshe, ya saukar da bayani na ƙarshe da zai nuna musu haramcin giya na dindindin. Amma irin su Umar radiyallahu ta'ala an, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, akan Allah ya mana bayani dangane da hukuncin giya, bayani na ƙarshe zartacce wanda kowa ma zai daina. To abin da ya faru ka shine sai wannan aya ta zo cikin suratu al-ma'ida, ya ku waɗanda suka yi imani, lalle da giya da caca da gumaka da gumaka da kibau na neman sa'a da kuke, dukkanin wannan datti ne ko ƙazanta ne daga cikin aikin shaiɗan. Abin da ya faru shine dukkanin wanda malamai suna cewa an zo za a gabatar da sallah, an haɗa abinci, sai aka ci aka sha, aka sha giya. To sai ya zamo a cikin wannan giya sai wani ya zo yana karanta alƙur'ani, ƙul ya ayyuhal kafirun, maimakon la a'budu ma ta'budun sai ce a'budu ma ta'budun. Kaga aikin giya kenan. Ai ƙwaya malam, mutum ɗan ƙwaya ba abin da ba zai yi ba. Ya ku kafirai, zan bauta abin da kuke bautawa. Haka aya take? Aya shine la a'budu ma ta'budun, ba zan bauta abin da kuke bautawa ba. To dan haka sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar. Wasu kuma suna ganin an saukar da waccan ne sababin wannan, sababin wannan da yasa an zo an ci an sha an yi tatil an sha giya, sai aka fara zuwa ana ta tada kirari da alfahari da abin da yake faruwa a jahiliya. Wani ya ɗauko muƙamuƙin raƙumi ya tafka wani ya fasa masa kai. To shikenan kaga an samu dalili, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, lalle giya da caca da gumaka da kibau na neman sa'a dukkaninsu wannan datti ne daga cikin aikin shaidan. Ina fatan fahimta. To wannan abu ne sananne. In aka ce giya, dukkanin abin da zai gusar da tunani, zai sanya mutum maye, ta wannan sunansa giya. Daidai ne a yi shi da kayan marmari, daidai ne a yi shi da dukkanin wani madda, wata abu, wani sinadari da aka yi da zai gusarwa da ɗan adam tunani, ta wannan sunansa me? Sunansa giya, kayan maye. Da nan aka yi ƙiyasin dukkanin wani wanda zai amfani da kayan maye a yau kuma ya gusar masa da tunani, to wannan haramun ne. Ina fata mun fahimta. Wani zai ce a'a, to amma shi zai sha, zai amfani da kayan mayen da aka saba, amma shi bai gusar masa da kai ba. An gane da kyau? Misali kayan sholisho, kayan da suke sha na maye wanda ya zama mana alaƙaƙai a yau, Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsari matasa da irin wannan badakarar ko kuma mummunan ɗabi'a. Wani zai ce watakila idan wani ya ja kaɗan, yana ja ƙaramin kai ne da shi zai buge. Wani kuma babban kai ne malam, in ya ja ya ja ba komai ne zai iya bugar da shi ba. To shi a haƙƙinsa sai a ce halal ne kenan sai ta bugar da shi. A'a, alhukmu lil ghalib, ana magana ne ga galibi. Wannan abin yana sa maye, ina fata mun fahimta. Kaɗan ɗinsa da da yawansa haramun ne kai ainihin wato ka sha shi. An gane da kyau? Haramun ne in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan giya kenan. Wal maisir, haka ita ma caca, caca haramun ne qat'an da nassin wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Wal ansab, lafazin al ansab su ne gumaka. Gumaka duk abin da za a sassaka ko za a yi shi a zo ana bauta shi, ta wannan gunki ne. Daidai ne a yi shi da itace ko da ƙarfe Ko da dukkanin wani abin da aka yi mutum mutumi, ko kuma wani abin da zai bayu ya zamo kana bauta wannan, to wannan sunansa menene? Sunansa gunki. Wal azlam, al azlam kibau da suke na neman sa'a, idan za su tafi domin neman sa'a, wata fita ko wani rashin fita, to akwai yadda suke harba kibau, idan ta cake alamar nasara, idan bata cake ba alamar ba nasara ba, da yanayin yadda suke a wannan lokaci ɗin. Ina fata fahimta. To dukkaninsu waɗannan datti ne, ƙazanta ne, kaya ne na shaiɗan. Allah ya ce a nisanta domin a shiryu. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Kadai abin da shaiɗan yake so shine ya kunna wutar ƙiyayya da gaba, ya kunna, ya sanya gaba da ƙiyayya, al'adawata gaba, wal baghdha da ƙiyayya a tsakanin mutane, fil khamri wal maisir, ta hanyar giya da caca. Ba nan kaɗai ba, wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis sala, kuma ya katange ku, ya hana ku ambatan Allah Maɗaukakin sarki, kuma ya hana ku yin sallah. Wannan aikin shedan yake so ta hanyar giya. Giya ita ce ummul khaba'ith kenan, ji Malam Bahaushe ce ummul aba'is ko, ma'ana ita ce uwar dukkanin datti, kazanta, dukkanin wani laifi wanda baka tsammanin zai yi wani laifi, in dai ya kaɗu tunanin ya tafi, to insha Allah babu abin da ba zai iya ba. Shi yasa duk al'ummar da zaka ga wasu makiya suna so su lalata tunanin matasanta, suna so su karkatar da tunaninta wani ɓangare daban, to sai a buɗe muku hanyoyin kayan maye, al'umma ta zama 'yan ƙwaya. Kamar yadda wani bincike ya nuna, wannan al'umma tamu tana ɗaya daga cikin mafiya safara da amfani da ƙwaya. Na manta yadda aka fitar da ainihin wato aka ƙididdigar yanayin yadda musamman nan gari na Kano, malam, gari na Alƙur'ani, gari na bayan Allah, gari na 'yan kasuwa, gari na masu hankula, amma ta ƙarfi ana amfani da ƙwaya sai an halakar da al'umma. Ka duba harkar daba, malam, harkar daba yau a cikin unguwanni, in aka lissafa wasu unguwanni, an san wannan unguwa ce ta yi suna, ta shahara ta harkar ƙwaya, ta harkar daba. Wani ba za a iya kama shi ba a tunanin mutane, wani an san shi dila ne. Malam, wani fa shukar wiwi ɗin da kayan ƙwayan yake a saman gidansu, shuka su yake, ba ma maganar dila ba. Kagan dila ne watakila sai ya yi safara daga can zuwa can, a shi shuka ta yake yi, kuma an sani, kuma ba za a yi masa komai ba. To kaga duk al'ummar da ta buɗe wa kanta harkar ƙwaya, to babu abin da ba za a yi ba. Shi yasa za ka yi ta mamakin wasu abubuwa da ake yi, kaji an ce wai ɗa ya sara wa mahaifinsa gatari a ka, sai harkar ƙwaya. Ko kaji an ce wai mace ta zo ta hallaka mijinta, ta kashe shi, sai harkar ƙwaya. Malam, maza ƙwaya, mata ƙwaya, ƙanana, manya, kowa ya zama ɗan ƙwaya, sai wanda Allah ya kiyaye. Fa hal antum muntahun? Wai ba za a ji tsoron Allah a daina harka da ƙwaya ba? In fa ƙwaya ta yawaita, to su masu ba da ƙwayan su ba za su sha ba. Haka suke so ku kasance 'yan ƙwaya, su kuma su dinga tura ku can da can. Kuma mutum ne da wahala in ba ya sa tsoron Allah, idan ya fara harkar shaye-shaye da ƙwaya ta zama masa addicted, da wahala ka ga mutum ya bari. Babu wahala ga wanda ya so ya daina in zai ji tsoron Allah. Don wannan wani karatu ne na shaidan, mutum ya ce ai ya riga ya fara ba zai daina ba, ƙarya ne. Babu laifin da ba a iya yi. Ina fatan fahimta. Kuma muna da wannan muke ba hukuma shawara, dukkanin waɗanda kuke ganin wai sun fara ƙwaya ba za su daina ba, wannan rehabilitation centers da kuke buɗawa, guraren gyaran hali da makamancin haka, da duk yadda kuka je ku dawo, abin da yasa kuke tunanin ba su dainawa, abin da yasa kuke tunanin idan mutum ya zama addicted ba zai daina ba, ko kun bi salon ku ne naku na daban. Ku ba mu salon mu ku gani, ku ba su Qur'ani, wallahi sai sun daina. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Malam, an yi wani bincike ƙwarya-ƙwarya, wasu suka fara sanya wa kansu tunanin ƙwaya, matasa ne da aka killace su, aka ce ba killace su kaɗai za ku yi ba, me za ku yi musu bayan killacewa? Wasu su ce sana'a, To in kun ba su sana'a, babu maganin da zai kashe wannan ƙishirwar da suka daɗe suna ji. Za su yi sana'a ne kuma su je su samu wancan wutar da za ta rura abin da suke yi a da. An kashe maciji ne, ba a kashe, ba a sara kansa ba. Don haka ku sara kan macijin gabaki ɗaya ta yadda za su daina gabaki ɗaya. Duk waɗanda kuka killace su a tunanin su daina laifin da suke yi, musamman na ƙwaya, ku tusa musu Alƙur'ani, ku yi musu tishi da biyan Alƙur'ani mai girma, wallahi sai sun manta da cewa suna yin wata ƙwaya. Sai sun zamo abin yana ba su mamaki a ce wai da su ne suke yi. Babu wani zunubin da mutum yake wai ya ce ba zai daina ba, ƙarya ne. Wannan tunani ne da ruɗu na shaiɗan. Duk girman laifin da mutum yake yi, dare ɗaya mutum zai iya daina shi, dare ɗaya mutum zai ji ya tsani wannan al'amari ɗin. Imani ne, kuma imani yana samuwa ne ta hanyar buɗe ƙirji idan aka zuba masa ambato na Allah da karatun Alƙur'ani. To shi kuma shaiɗan ya yi amfani ya sanya ƙiyayya da gaba da adawa, ya hana mutane su karanta ƙur'anin da ambatan Allah. Ya kwa za a ga daidai? Da wahala ka ga ɗan ƙwaya kuma ya zama multazimi, yana yin sallah a kan lokaci kuma yana karanta Alƙur'ani a koda yaushe. Ba za su zama guri ɗaya ba. In dai zai lazumci ƙur'ani da yin sallah, to wallahi sai ya daina wannan ƙwaya ɗin. Ina fata mun fahimta. To amma damuwar shi ne mutane da dama kai ka ce an ɗaure wannan al'amari gindi ne, kullum abin ƙara tsamari yake. Yau in ana maganar harkar daba da harkar ƙwaya, sai ka sanya wannan ƙasa tamu, ko ce wannan jiha tamu ma, musamman jiha ta Kano, ba za ka ga tasirin ƙwaya ba da 'yan ƙwaya malam da 'yan jagaliya sai an zo harkar siyasa. Motin ne ake yi, wani an kulle shi so nawa, an je an fito da shi domin zai yi musu aiki. Amma fa ba za ka ga ɗansa ba, ba za ka ga ‘yarsa ba, ba za ka ga wani nasa ba. A'a, shi ɗin ai wakilin shaiɗan ne. Su ne masu yin safarar a baku duk abin da ake yi, saboda da hankalinka ba za ka je ka zub da jinin ɗan uwanka kana ji kana gani ba. Sai tunanin ya gushe, komai ma za ka je kai. Ya kamata matasa mu farka, mu sani wannan hankali da Allah ya bamu yana daga cikin abin da ya fifita mu akan sauran halittu. Tafdilin ce ya fifita ɗan adam, wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan ɗinnan da Allah ya faɗi, daga ciki akwai hankali. Kai mutum ne mai hankali, mai daraja, mai kima, mai mutunci, amma wallahi duk lokacin da zaka jagorantar ya zube, ba ka da sauran wani mutunci da za a gani a cikin al'umma ko kuma a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Kuma abin mataki ne, abin yana farawa daga rifaqa, abokai, musamman munanan abokai. Wani baya sha, amma yana ganin cikin, yana zama cikin mutanen da suke sha, ai babu ruwansa. A'a, zama da maɗaukin kanwa, kai ma gobe sai ya shafa maka wannan farin kai ɗin. Ba wani wahala ba ne, ga yadda ake yi, daga kaza zuwa kaza zuwa kaza. Malam, yau ƙwaya ɓangarori da dama, in ba ka sha za su sha maka, za su koya maka. Babban musibar da bala'in malam, mata sun yafo wannan mummunan ɗabi'a, sun yafa. Mutum ya je yana tunanin ya auri wata nutsatsiya kamila, ba ta da surutu, ba ta da zance, amma bugaggiyar ɗibgaggiyar ƴan ƙwaya ce malam. Rashin surutun ashe ba na Allah ba ne, ta sha abin da zai kawar da tunaninta ne. Malam, wasu daga cikin matan aure ɗabi'arsu kenan, wasu diloli ne, wasu abin ya zama musu jiki saboda ba a sanya Alkur'ani ba, saboda an bar abin karabiti, an bar abin babu tsari. Haka muke zaune al'ummarmu. Allah ya kiyashe mu. Amma shakka babu Allah dai ya mana bayani, inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri. Kadai abinda shaytan yake so ya sanya gaba da ƙiyayya a tsakaninku ta hanyar giya da caca, wa yasuddakum an dhikrillah, kuma ya katange ku ya hana ku ambatan Allah, wa anis sala, kuma ya hana ku yin sallah. Fa hal antum muntahun? Wai shin ba za ku daina wannan al'amari ba? Ai abin da ake nufi ku daina wannan al'amarin gabaki ɗaya da kuka ji an lissafa muku, kamar fa hal antum shakiruna ne, ai abin da ake nufi ku zamo masu godiya. Ina fata mun fahimta. Wa ati'u Allah wa ati'u rasula wahdaru Allah ya ce kuma ku yi wa Allah da manzansa da'a, wahdharu, kuma ku yi hattara. Fa in tawallaitum, idan kuka juya baya, fa'lamu annama ala rasulina albalagul mubin, kadai abin da yake kan manzanmu shine ya isar da bayani dalla dalla, filla filla. Amma a yau akwai waɗanda suke kamar nuna annabin bai isar ba. Ka duba fa a nan Allah ne ya ba da shaidar, idan har kuka juya baya ba ku yi manzo da'a ba, ba ku yi masa biyayya ba, fa'lamu, to ku sani ga shaidar Allah, annama ala rasulina, kadai akan abin da ke kan manzanmu sallallahu alaihi wasallam, albalagul mubin, shine ya isar da wannan sako da bayani dalla dalla, filla filla, da za a fahimta, za a gane. Annabi ya koyar, kai ka ce a'a baka gamsu ba, sai ka kirkiro naka. Abin da ya fito daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, daga bakinsa mai tsarki, bakin da wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, amma wani ya ce akwai wani wanda ya fi nashi. Kaga tun daga nan mutum ai ya ci kai malam. Eh, ƙwarai da gaske. A duk wanda zai ce ga abin da annabi ya koyar, shi kuma ya ce ga na wani ya koyar, wallahi tun a nan ka sanya shi da wanau, a ba kai a tattare da mutumin nan. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya karantar, ya koyar ko ya aikata, sunnarsa ba za ka taɓa haɗa ta da wani al'amari ba. Shi yasa aka sha bayani a duk inda za ka ji Allah yana bayani, in har da gasken mu Muhammadawa ne, mutanen manzo sallallahu alaihi wasallam, dan uwa, biyayya ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Soyayyar zaka ji kana son annabi sallallahu alaihi wasallam a aɗifance, amma wannan atifar tana da sitiyarin yadda annabin ya koyar da kai. Soyayya in ka saki atifarka da ita ne zaka so annabi sallallahu alaihi wasallam, to zaka ga wani ya fi ka irin wannan. Wani sai ya zo ya sara kanka ya ce dan me, ya ce ai baka so annabi da yadda shi yake jin zaka so shi ba. Sai a samu fauda, sai hayaniya, sai abin da ba a so ya faru. Ina fata mun fahimta. To amma abin da ake so a ce shine, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In hadda gaske kai kana son annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an faɗi wani abu kana ji ba daɗi, to fa za ka yi masa biyayya, ɗa'a za ka yi masa. An gane da kyau? In ka ne masa ɗa'a, to wannan kai ne raƙamul awwal, gaba dai gaba dai wajen masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul, qul ati'u Allah war rasul, man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah, wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ina fatan fahimta. A duk cikin Qur'ani, Malam Ja'far ya faɗa, za mu maimaita. A duk cikin Qur'ani, ruwayar Hafsu, ruwayar Warshu, duk ruwayoyin nan guda 20, babu inda fa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ahibbu ar-rasula. An gane da kyau? Da wannan sigar ku so manzo, saboda soyayyar ana nufin yin da'a ne. Abinda ake cewa ku yi wa annabi da'a, wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahdharu. Qul ati'u Allah war rasul, biyayya ake magana. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Magana ake in da gasken kana san annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai masa da'a, kai masa biyayya. Ina fata mun fahimta. Duk yadda kai kewaye kewaye, wai sai ka ji mutum ya mamaki an ce babu ayar da ta ce a so manzo. Eh, da sigar ahibbu ar-rasul, saboda a nuna maka soyayyar annabi tana nufin kai masa da'a ne. Sai wani ya ja waccan ayar, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum. To wai ga inda aka ce a so manzo. Haba dan uwa, cewa aka idan dangogin can guda takwas ahabba ilaikum, su suka fi soyuwa a kanku sama da ahabba ilaikum min Allah, sama da Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, da yaƙi saboda Allah Maɗaukakin sarki. To sai aka ce fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi. Amma cewa aka yi ahibbu ar-rasul, ba za ka samu wannan ayar ba. Dan a nuna maka cewa kada mu yaudari mabiya, kada ka yaudari kanka. Cikakkiyar biyayya ita ce take hukunta maka cewa kana son wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma ba zai yi a ce wai ka ce kai masoyinsa, Amma kuma kullum kai kake saba masa. Annabi ya hana kiɗa, ya hana cakuɗuwa maza da mata. Allah ya hana, annabi ya hana. Kai kuma ka ce masoyin annabi ne, kai makusancin annabi ne, ka zo ana yi maka kiɗa kana rawa kana sai manzon Allah kana kuka na ƙarya. In baka sani ba, ƙarya ce, jahilci ne wannan. Haƙiƙar sunin soyayyan shine ka daina wannan rawan. Haƙiƙanin soyayya ka daina cakuɗeɗeniyar. Haƙiƙanin soyayya ka yi abin da ya koya maka. Amma zance ne kawai mutum ya fito ya ta ifface ifface kuma ya nuna shi wai masoyin annabi ne. Wallahi ana yi wa annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhib muti'u. In kana son mutum za ka yi masa da'a. Na sha ba da misali a nan gurin. Yau ko da mace ce kake son ta, kana son matarka, ba za ka so ka bata mata rai ba, ba za ka so ka fusata ta ba. Yau a ce an yi ayyiriri, an yi shela, an watse, an ɗaura aure, za a kai ango daren farko da ya daɗe yana marari yana tsamaye, sai ta ce dan Allah ɗan min da kaza, kuma yana da hali, sai ya danna mata ashir ya ce ba zai yi ba, ya yi mamana ya san sauran ai. Ina fata an fahimta. Saboda yana son ta, yana son ya cimma wani muradinsa, wallahi sai ya mata biyayya, sai ya yi da'a. To dan me ba za mu yi annabi sallallahu alaihi wasallam da'a da biyayya ba? Annabi ya koyar, amma mu sai mu ce sai mun kirkiro namu. Allah ya kiyashe mu, Allah ya ganar da mu menene hakikanin san annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaitum, idan kuka juya baya, fa'lamu, to ku sani, annama ala rasulina albalagul mubin, kadai akan abin da yake kan manzon mu sallallahu alaihi wasallam albalagul mubin shine ya isar da bayani dalla dalla, kuma wallahi ya isar, kuma mun yi shaida sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce menene bayani?
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا، فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum. A'a, nan ne kuwa? Yawwa. Laysa 'alal ladhina amanu wa 'amilus salihati junahun. Babu laifi akan waɗanda suka yi imani, suka yi aiki nagari, fi ma ta'imu, cikin abin da suka sha na giya kenan. Idza mattaqaw wa amanu, matuƙar sun yi imani, matuƙar sun yi taqawa, matuƙar sun yi imani, wa amilu salihati, kuma matuƙar sun yi aiki na ƙwarai, thumma taqaw, kuma matuƙar suka yi taqawa, wa amanu, suka yi imani, thumma taqaw wa ahsanu, sannan suka yi taqawa suka kyautata aiki. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata aiki. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd, lalle tabbas Allah zai jarabce ku bi shay'in min as-sayd, da wani abu na abun farauta, tanaluhu aydikum, wanda hannunku yakan isa zuwa gare shi, kuna ganin sa dab da ku, za ku iya kamawa, amma an ce kar ku kama. Wari ma hukum, wani kuma masunku ne Haka wani kuma gashi nan kuna gani, in kun jefa mashi za ku iya kama shi, shi ma aka ce kada ka kai. Ina fata mun fahimta. Wari ma hukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. To Allah madaukakin sarki, liya'lama Allah ay liyubayyana Allah, domin Allah ya bayyanar da man yakhafuhu bil ghaib, wane ne yake jin tsoronsa a hali da babu kowa a ɓoye. Ina fata mun fahimta. Faman i'tada ba'da dhalik, dukkanin wanda ya ƙetare iyaka bayan haka, falahu azabun alim, to lalle yana da azaba mai daɗaɗi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Aya ta 63, laisa alal ladina amanu wa amilus salihati. Dan Allah, yadda na fassara wannan ayar shi yasa na so waɗanda suke da'awar Ƙur'ani zalla, ni na juwai yaya nema suke fassara Alƙur'ani ɗin. Tambaya ce guda ɗaya a cikin wannan aya ɗin. Dukkanin wanda yake bin da'awar Ƙur'ani zalla, wannan ayar ta shaƙe masa wuya, ko dai ya halasta shan giya ko ya yi bayani. In ya yi bayani, to kai aka aiko mana kai mana bayani? Ina fata mun fahimta. Ko kuma akwai wanda ya gabace ka, shine annabi, ya bayani. To ina bayanin annabin? Ina na sahabbai? Ina na tabi'ai? Ina na magabata? To yaya ba zan yadda da na annabi ba, kawai na zo na yadda da naka titiɓiri wanda ka baza babbar riga kai kadai? Ina fata mun fahimta. Wannan ayar matuƙar ba kai bayani ba, to wallahi ba za a fahimce ta ba. Bari na ƙara ba ku kurman baƙin ku ji idan za ku fahimta. Laisa alal ladina amanu, babu laifi ga waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na gari, junahun ko babu laifi a kansu, fi ma ta'imu, cikin abin da suka sha na giya, idza mattaqaw wa amanu, matuƙar sun yi taqawa sun yi imani, wa amilu salihati, sun yi aiki na gari, thumma taqaw wa amanu, sannan suka yi taqawa suka yi imani, thumma taqaw wa ahsanu, sannan suka yi taqawa suka kyautata aiki, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata aiki. Anan kamar ana so a ce maka akwai wasu mutanen da babu laifi a kansu sun sha giya, haka ne? Fi mattaqaw, fi ma ta'imu, cikin abin da suka sha, suka ɗanɗana suka sha. To tambayar, suwaye wannan mutanen? Ina fata muna fahimta. Suwa ne wannan mutanen da babu laifi a kansu? Ko kuma shikenan mu ɗauki ayar a matsayin dukkanin wanda ya imani da taƙawa ya kyautata aiki ya je ya ta buga giya? Ina fata mun fahimta. Irin wannan fahimtar na fahimtar Ƙur'ani a karansa ba tare da buƙatuwa zuwa ga bayani ba, har a cikin sahabbai wasu haka suka fahimci ayar gabanin a yi musu sharhi. Don Allah ka duba sahabin annabi fa sallallahu alaihi wasallam, irin su Uthman dan Maz'un da makamantansu, ba su fahimci wannan ayar a karin fari ba. Saboda me? Sababin saukarta ya musu nesa, sai da suka nema aka yi musu bayanin yadda al'amarin yake. Idan sahabi zai nemi tafsiri, ina ga kai titibirin da ke can masu suka? Ina fata mun fahimta. Idan sahabi zai nemi tafsiri, ina ga kai wanda kai mun san kowa ya san bahaushe ne da in ya iya larabci sai da ya koya? Ina fata mun fahimta. Ina ga kuma waɗanda suke buƙatuwa? Ni abin yana ban mamaki, kaga mutum ya ɓata lokaci, har fatawa ake kirawo su a yi masa fatawa, a kira shi kaza da kaza. To shi ma wannan bayanin wai a Ƙur'ani da fa lokacin da ka zo ka ce wannan ayar waccan ayar ce ta fasa, to kai tafsiri. Ban sani ba ko mun fahimta. Mutane ne ba su gane lagon yadda za ku kawo mutanen nan ba. Daga lokacin da ka zo ka ce laisa alal ladina amanu wa amilus, wannan ayar tana da alaka da waccan, to maganar ka ce. Ni ban san maganar ka, ayar kurman bakin nake so. Ai ba tatsina yake yi ba, ai ɗan tatsina cikakke su ne magabatansa da suka wuce. Shi yasa har yau za ku kowa da nasa irin shakiyanci da iya shegensa na tatsinancin, kowa da nasa yadda ya ga dama. Ya hana annabi yayi, amma shi kuma yana ta zuwa ya molanka. Ina fata fahimta. To abin da aya take nufi shine akwai wasu waɗanda su sun sha giya, Har suka mutu ba su daina shan giya ba, ba su riski waccan ayar da aka yi hari na bai ɗaya ba. Lokacin da muka fara tafsiri a yau, na ce muku an bi matakai nawa gabanin a haramta ta gaba ɗaya? Matakai guda huɗu ko? To wasu sun riski mataki na farko, wasu mataki na biyu, wasu mataki na uku, ba su so lokacin da aka ce an haramta gaba ɗaya ba, amma kuma sun mutu. An gane da kyau? To wannan shine sababin saukar wannan ayar. Ayar ta zo amsa ne ga waɗancan da suka mutu suna sha gabanin a haramta ta. Sai Allah ya ce laisa alal ladina amanu wa amilu salihatu junahun fi ma ta'imu. Babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari cikin abin da suka sha, matuƙar a lokacin idza mattaqaw, suna da taƙawa kuma sun yi imani sun yi aiki nagari zuwa ƙarshe. Ina fatan fahimta. Lokacin da aka gaya Usman dan Maz'un, ya ji daɗi, ya fahimta ashe haka Ƙur'anin yake. Usman dan Maz'un fa sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To akwai ire-iren waɗannan ayoyin bai gama fitowa da sahabbai, abin bai gama fito musu ba, sai sun buƙaci zuwa sababin saukar aya. Sababin nuzul yu'inu ala fahmil aya, li'anna al-ilma bis-sabab yurithu al-ilma bil musabbib. Sanin menene aya ta sauka dan shi yana gadar maka ka san ma'anar wannan aya ɗin. Amma yayin da ka ce kai Ƙur'ani zalla, to fa dukkanin sababin saukar wata aya ka doke ta. Ina fata mun fahimta. To kaga yayin da muka koma sababin saukar aya, mun san ashe dukkanin wanda ya zo yau ya ce zai sha giya, haddi ne zai tabbata a kansa, haramci yana nan. Wannan aya ta zo ne akan wasu mutane waɗanda suna magana akan ainihin wato ana magana akan sun mutu suna shan giya gabanin a saukar da wannan haramci na bai ɗaya. To ire-iren waɗannan misalan ‘yan uwa suna nan da yawa, wasu a cikin hadisi, wasu a cikin Alƙur'ani. Abin da yasa na ce in kana so ka ba wa Annabi kariya sallallahu alaihi wasallam, mu daina jagorantar da atifar mu. Me atifa? Tunkuɗa zucinmu. Kada ingiza zucinka ka ce shine zai maka shamaki ko ya baka a mizani, shine abin da zai sa ma'auni na nuna soyayya ko rashin soyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aunin shine nassi da na Alƙur'ani ko sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Duk abin da kake tunanin baka fahimce shi da kyau ba a yau, to wallahi akwai amsoshi da dama a cikin takardu da littattafa na musulunci. Amma yau ka ga mutum ya fito yana ta kumfar baki, wai an cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaza, kai ka ce yau aka tsoro wannan hadisin aka faɗi, ko kuma kai ka ce malamai ba su san da shi ba. An san shi, an ba da amsa, an duk maganar da ya kamata a yi a kansa. Amma damuwarmu a yau shine rashin karatu, rashin bibiyar makaranta. Kuma wannan shine abin da zai bayu idan ka ce ka jagorantar da hankalinka akan nuna soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko fahimtar ma addini. Na sha bayani akan wannan. Yayin da ka zo ka ce hankalinka shine zai maka mizani, ma'auni wajen fahimtar daidai da rashin daidai, to sai mu ce wannan hankali naka don Allah 100% yake cikakke? Hankalinka fa a yau za ka zo ka faɗi wata magana, sai gobe ka zo ka ce ka janye ta. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Ko kuma wani ya zo ya yi abu, lokacin da ka faɗa watakila fatawa kai, wani ya yi amfani da wannan fatawar ya tada hazo a cikin al'umma, gobe sai ka zo ka ce ka janye. Daidai ne wannan ko ba daidai ba ne? Amma yau da ka jagorantar da nassi, in ka faɗa yadda magabata suka faɗa, ba za ka taɓa janye wannan al'amari naka ba. Ina fata mun fahimta. Don haka tunanin mutane da hankulansu takaitattu ne wajen fahimtar, wajen jagorantar da su akan ainihin wato nassi. Nassi shine farko, hankali yana amfani ne wajen fahimtar nassi. Ina fata mun fahimta. Amma ba a jagorantar da nassi a hankali akan nassi. Nassi shine farko, hankali ya biyo bayansa. Amma duk wanda ya jagorantar da hankali akan nassi, to Allah ya kiyaye, za a samu matsala ƙwarai da gaske. To wannan shine bayanin da malamai suka yi dangane da wannan ayar. Laisa alal ladina amanu wa amilu salihati junahun fima ta'imu Idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Shi yasa malamai suka ce a nan gurin abin da ake nufi da wannan thumma taqaw wa amanu zuwa ƙarshe, ma'ana idza mattaqaw ash-shirka, matuƙar sun guji sun tsoraci shirka, wa amanu sun yi imani, wa saddaqu sun gasgata, thumma taqaw sannan suka yi taqawa. Ma'ana abin da ake nufi da taqawa ta biyun nan, ay dawamu ala zalika taqwa, ma'ana sun dawwama sun tabbatu akan wannan taqawa din, wa amanu kuma suka ƙara imani, wazdadu imanan, ma'ana suka ƙara imani kan imani, saboda imani yana daɗuwa yana ƙaruwa, yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Sannan thumma taqaw din can da aka faɗa ta gaba, ma'ana sannan suka tsoraci al-ma'asi kullaha, ma'ana dukkanin zunubai gabaki ɗaya, wa ahsanu kuma suka kyautata aiki. To kaga wanda bai fahimci wannan tafsiri na malamai da suke yi ba da sababin saukar aya, to zai je ta molanka a cikin Alkur'ani, kuma shakka babu ba zai fahimci ina ne aka dosa ba. Ubangiji Allah ya ƙara fahimtar da mu Alkur'ani, ya sakan yawa malamanmu da alkhairi waɗanda suke son Alkur'anin da gasken gaske. Rudu na wasu masu dilmiyarwa suka dilmiyar da su, Allah ka cece su, Allah ka fahimtar da su Alkur'ani da kyau. Su ma masu dilmiyar da su idan suna yi ne a rashin sani, Allah ka ganar da su. Idan sun sani suke yi da gayya, Allah ka yi mana maganinsu. Mu kuma Allah ka ƙara tabbatar da mu akan fahimtar Alkur'ani da aiki da daidai. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin daidai ɗin, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.